Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wannan bidiyon namu. A yau bidiyon mu da muka kawo muku a wannan channel ɗin tamu mai albarka, za mu nuna muku wani bidiyo da yake da matuƙar muhimmanci akan kowa da kowa da yake amfani da waya ko kuma da yake amfani da ƙaramar waya ko kuma babbar waya. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo makamantan irin wannan, zaka na gani akan lokaci. Wannan bidiyon namu, a gurguje kafin mu shiga cikin aikin, yana da kyau ka gane ma akan me ake bidiyon. Wannan bidiyon namu zai nuna ma akan yadda zaka sa wani security naka akan kiran da zai ke shigowa cikin wayarka. Idan ka duba title ɗin da muka ɗora ma, mun sa ma wannan security zai ma amfani, ko kuma in ce zai ƙara ma wani security ɓangaren kiran wayarka da kake yi da budurwarka ko matarka ko kuma wani da kuke yin communication da shi ɓangaren kira na sirri. Kuma yana da kyau ka tura 'yan uwa da abokan arziki saboda suna gani su ma suna amfana. Wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci akan mai budurwa ko mata ko kuma ke da yake da saurayi. A wannan bidiyon da zan nuna muku yadda za ka sa wa kira security, abu ne mai sauƙi. Akwai application ɗin da muke so mu amfani da shi mai suna Incoming Call Log. Wannan shine Incoming Call Log. Idan ka buɗe shi, zai nuna ma wannan hoto kamar haka, yana sa "Best incoming call lock apps". Bayan ka yi download ɗin wannan application ɗin, sai ka zo ka saita shi kamar haka. Shi wannan amfanin application ɗin, duk lokacin da aka ce an kira ka a waya, to kiran bare ɗauku ba sai har sai ka sa security. To duk da dai mutane za su yi ta mamakin cewa to ta yaya wannan abun zai kasance. Kai dai kar ka manta da mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa da abokan arziki saboda su gani su amfana. A farko application ɗin, misali, bari mu fara daga farko. Idan ka buɗe shi ko kuma can kai download ɗin ka ɗauko shi, zai nuna ma wannan siffa a farko. To duk lokacin da aka ce kiran akwai wani mutumi da yake yawan kiran ka lokaci zuwa lokaci, ko ba kowa kake so, misali ko da a ce ka ajiye wayar taka a gida aka kira ka, wannan mutumin da ya kira ka ba wanda ya sai ɗauki wayarsa har yi magana da shi, balle ma ce wai baka nan ko kuma ka tafi wani gu. For example, in kana da wayarka, misali in kana amfani da wayarka kuma kana da mata a gida, kuma kana da lambar 'yan matanka suna kiran ka, misali in ka koma gida, ga yadda za ka iya sa wannan kiran nasa security. Wannan bidiyon fa yana da matuƙar muhimmanci akan kowa da kowa gaskiya, saboda misali zan iya zuwa in saita shi kafin mu shiga aikin. Wannan dai shine siffar application ɗin. To in ka zo za ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda biyu daga ga nan, ɗaya nan, ɗaya nan. Akwai draw over apps, za ka saita shi, da read phone state, nan ma za ka saita shi. Sai ka zo ka shiga zaɓi step 2. A step 1 ake, step 1 sai ka saita shi haka, sai ka zo ka shiga step 2. Bayan ka shiga step 2, zai nuna maka sa kalar security da kake so. Bayan ka zo ka zaɓa, mu ɗauka ƙaddara pattern ne misali, ko kuma pin, ƙaddara pattern ne. To bayan ka sa pattern, sai ka zaɓi zaɓin da kake so a step 2. Pattern kake so ya kasance a wannan lock ɗin da zai na amfani wajen duk lokacin da wata budurwarka ko matarka ta kira ka, kiran zai shiga security, ko kuma wani mutumin da baka so ana ɗaukar kiransa, misali ko da a ce baka nan. To bayan ka zo ka zaɓi step 2, sai ka ƙara saukowa, sai ka danna step 3. To a step 3 shine zai baka damar, can daman ka zaɓi pattern kake so ka saita, a step 3 kuma zai baka damar ka sa pattern. Kaddara wannan shine pattern ɗina, sai in zo in yi next misali, in ƙara sa confirming, sai in yi next. Bayan na sa, sai in zo sai in shiga step 4. Wannan step 4 shi kuma yanzu in danna enable ɗin nan, in danna wannan logo ɗin ya zama na yana da tick a kansa. To sai in zo in shiga step 5 na ƙarshe. Shi kuma step 5 setting ɗin wannan application ɗin ne. To me nake so in saita akan wannan application ɗin? Ina so in saita background ɗin wannan kiran. Wannan shine background ɗin, zan iya zaɓa in canza ko baƙi ko wata kalar ko wani kalar. Kaddara wannan nake so ya kasance shine background call ɗina, sai in zo in zaɓa. To akwai enable fingerprint, shi ma za mu iya zaɓar sa. To amma wayar ka tana da finger, kaddara wayata tana finger, zan iya zuwa ɗauke shi. Nan kuma ya suka sama Wannan in ka kula, ban fara daga farko ba saboda na farkon kusan da asibiti yake. Daga kan Artisan ɗin nan muka fara background, muka ɗau background, muka ɗau wannan caller show call name. Za mu iya sa wannan. In baka sa wannan call name ɗin nan ba, to ba suna lambar za ta na zuwa gaskiya. Kuma duk lokacin ta zo a cikin security za su kai, za ka iya ɗaukar wannan kiran ka buɗe shi, for example. To sai mu zo kuma suka sa mana wannan wajen disconnect call in picking from the earphone and notification. In kiran ya shigo da earpiece, to ba zai ɗauku ba. Sai ka zo ka, in ka ga dama ka zaɓa, in ka ga dama ka bar shi, amma yana kyau ka bar shi. Sai ka zo ka disconnect after three call unsuccessful attempts. To misali ana ta kira na akan waya, kuma kiran yana zuwa da security, sai wani yake ta ƙoƙarin ya buɗe wannan security nawa. To zan zo in kunna wannan gun. In ya sa sau uku kawai zai kulle, saboda kar ya ɓata min a ba security kan waya. To bayan na zo na taɓa kuma, gaskiya na da matuƙar muhimmanci wannan zaɓin na 3 after 3 unuseful attempts, yana da kyau a ce ka kunna shi. Sai ka zo ka kunna kuma call types lock. Sai ka zo ka zaɓa misali unknown incoming call ko kuma all known contact. Sai ka zo ka sa all known contact. In ka sa all known contact, to duk wanda ya kira ka dole wannan kiran zai na shiga security. Shine zaɓin da ya kamata a ce ka sa shi gaskiya. Yawwa, bayan ka sa yi, ka zo kuma ka taɓa enable schedule ɗin nan, shi ma sai ka kunna shi. Sai ka sauko ƙasa, sai ka taɓa wannan select contact. Misali select contact ma ba shi da amfani sosai a wannan abun. Sai dai ka zo ka seta schedule ɗinka, yanayin lokacin. Misali kaddara wannan schedule ɗin shi ma yana da matuƙar muhimmanci sosai, saboda misali akwai wanda yake kira na misalin ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. To ko da a ce misali na sa wayar a caji ko kuma wayar ba ta wajena, zan iya saita misali nan ga awa nan, yana kira na ƙarfe 2 na dare, ko kuma yana kira na misalin ƙarfe 12 ko ƙarfe 1. To sai in zo in zaɓa, sai in OK, sai in zo in sa mintuna misali nan ma yin OK. To kaddara bana nan sai ya kira ni, to wannan kiran zai shigo cikin security gaskiya. To wannan ita ce hanyar da muka kawo muku da ya kamata a ce kowa da kowa na da wannan application ɗin saboda tsaro. Duk lokacin da aka ce an kira ka, kiran zai na zuwa cikin security, ba wanda zai samu damar kiran ka a cikin wannan, ba wanda zai samu damar cire kiran ka har sai kana wajen, sai ka buɗe security. Alhamdulillah, ni na ku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske Technology. Kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙarar sanarwa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo makamantan irin wannan, zaka na gani akan lokaci. Mun gode.